Sai 'yan wasu jumloli da suka shafi watan Ramadan. Muna so kuma ku turo mana da wata jumla ce kuke so a ƙara yi game da darasin da ya gabata da cikin ɗaiɗaikun kalmomi. To, jumla ta farko ita ce azumi nake. Idan namiji ne zai faɗa, yadda zai ce shine ana sa'im. Idan kuma mace ce, sai ta ce ana sa'ima. To, sai jumla ta baya, ba azumi nake ba. Idan namiji ne zai ce hakan, sai ya ce lastu sa'iman. Idan kuma mace ce, sai ta ce lastu sa'imatan. Sai jumla ta bayan haka, ba na iya yin azumi saboda ina da uzuri. La astati'u siyam li'anna ladayya udhr. Kenan ba na iya yin shine la astati'. Azumi shine as-siyam. Saboda ita ce li'anna, ina da ita ce ladayya, uzuri shine udhr. Wato kenan ba na iya yin azumi saboda ina da uzuri a Larabci shine la astati'u siyam li'anna ladayya udhr. Sai mu je ga jumla ta bayanta da ake cewa ina iya jure yunwa amma ba zan iya jure ƙishirwa ba. Astati'u an atahammala al-ju' lakin la astati'u an atahammala al-'atash. Kenan ina iya jure shine astati'u an atahammal. Yunwa ita ce ju' kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. Sai amma ita ce lakin, ba zan iya jure, la astati'u an atahammal, ƙishirwa shine al'atash. Don haka ina iya jure yunwa amma ba zan iya jure ƙishirwa ba. Da Larabci ita ce astati'u an atahammal al-ju' lakin la astati'u an atahammal al'atash. Sai jumla ta bayanta ta ƙarshe kenan, wani ya kasa yin azumi. Fulanun lam yastati' siyam. Kenan wane shine fulan, sannan ya kasa shine lam ya kasa yin shine lam yastati', sai kuma azumi shine asiyam kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. Kenan wane ya kasa yin azumi shine fulanun lam yastati' siyam. Za ku iya ci gaba da wannan jumlar, ya kasa yin azumi saboda misali yana da uzuri ko rashin lafiya ne ko kuma yaro ne wanda bai kai zai iya yin azumi ba da dai sauransu. Fatan dai kun gane.